Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku kamar kowane mako a cikin sabon shirinmu na Tauraruwa, inda a yau muke tare da wata tauraruwa da ta yi fice a fannin agaji da kuma taimakawa al'umma. A yau muna tare ko kuma za mu kasance da Hajiya Rabi Salisu Ibrahim da aka fi sani da Gatan Marayu, shugabar ƙungiyar nan ta Arida, ƙungiyar da ke ba da agaji da kuma tallafawa al'umma, daga cikin matan da suka zame mana ababen koyi kuma taurari a fannin da ya shafi rayuwa da kuma tauraron ta ya haska ba arewa kaɗai ba, faɗin Najeriya da sauran wurare suna kallonta a matsayin abin koyi da kuma abin da ake son a matsayin abar koyi da abin da ake son sauran mata, musamman matasa, su yi koyi da abubuwan da suke ko da abubuwan da take. Yanzu zan sada ku da ita inda za mu ci cikakken tarihin rayuwarta, yadda ta fara da kuma ƙalubalen da ta fuskanta har ta kai matsayin da take yanzu da muke alfahari da ita. Ku kasance da mu. Assalamu alaikum, Hajiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna farin cikin kasancewa da ke a cikin shirinmu na Tauraruwa.
To, barka da zuwan ku kuma.
Kamar kowane shiri, kusan duk lokacin da aka hira da wata tauraruwa, musamman ta fannin gudunmawar da take bayarwa ko kuma irin taimakon da take ba al'umma, mutane kan so su ji wace ce ita, ya ta faro, me tarihinta, kuma me ya shirya ta ga zama abin da ta zama.
Na'am.
Muna son mu ji cikakken tarihinki don mu san wace ce tauraruwar tamu har ta kai ga matsayin ko kuma me ya shirya ta kai ga matsayin da take yanzu.
Na'am. Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai suna na Rabi Salisu Ibrahim, kuma an haife ni ne a Kaduna a Tudun Wada. Na yi karatun primary school ɗina a Amin Children's School, Kakuri, Kaduna. Na yi secondary school ɗina a Challenge International College, shi ma a nan Sabon Tasha, Kaduna. Sannan kuma na yi karatun diploma inda na yi a Kaduna Polytechnic, na karanta business admin, wanda daga bisani kuma na koma na yi HND ɗina a marketing. Kuma presently yanzu ina yin PGD ɗina a Peace and Conflict Strategic Studies a nan KASU, watan Kaduna State University. Kuma ina da aure, ina da yara huɗu, guda uku maza, guda ɗaya mace. Sannan kuma ina da ƙanne ta ɓangaren mahaifina guda bakwai, kuma a ɓangaren mahaifiyana ni kaɗai ce ban da wa ban da ƙani, ni kaɗai aka haife ni. Sannan kuma ina kasuwanci baya ga wannan aiki na NGO, watan tallafa ma al'umma. Wanda kuma kamar yadda kika tambaya cewa menene ya jawo wannan abun. Yauwa, to so da yawa za ki ga cewa idan
Kafin mu shiga nan, to a lokacin da kike tasowan nan ko kafin nan, kin ɗau burin ko kuma kin ɗau aniyar yin wani abu makamancin abin da kike yi a yanzu, ko kuma meye ma tunaninki a lokacin nan? Kuma zuwa yanzu.
Gaskiya ni tunanina a lokacin na so in karanta mass comm ne, in yi aiki a gidan TV ko gidan rediyo ko harkar jarida.
Jarida na.
So ban kawo wannan tunanin ba, amma daga baya sai ya zamana abin ya canza. Ya zama da na je ban samu wannan abin da na yi apply mass comm ba a bani ba. So sai ya zamana na canja course, na yi business admin. To lokacin da na taso gaskiya ni ban da wani inspiration na cewa nan gaba ina so in yi wannan harka na NGO. Kawai dai ni na san cewa mun taso gidanmu tare da mutane da mata, kuma mutanen da yawa na taso na gansu, kuma wayanda aka taimake su ne ko suka musulunta suka dawo nan da zama ko a'a wanda ko mahaukata ne suka haihu. Na taso na ga mahaifiyana saboda da ita na girma, da ita na rayu. Na taso na ga mutane, so akwai wannan zeal na son taimako, amma dai ba wai shi na fara a lokacin ba, sai dai na taso a cikin shi.
Kusan akwai tarbiyya nan tun daga gida kun taso a cikin sa da sauransu.
Sosai,
To ban da wannan da kuma yadda kika taso kika ga ana yi a gida, yadda aka ga iyaye suke ba da taimako har aka yi shawara dinga yi.
sosai.
Waɗanne abubuwa kuma kika ga kin samu na tarbiyya da kike ganin kin ji daɗin shi kuma yana taimaka miki a yanzu a rayuwa?
Gaskiya kasantuwan tarbiyyar da na samu tun da mahaifiyana ban girma tare da mahaifiyana da ba mahaifina wuri ɗaya ba, so na taso a hannun mahaifiyana ne. Kuma irin waɗannan abubuwan na taimako da na ga ta taso tana yi, shi ya inspiring ɗina na wannan taimakon. Kusan ana cewa an yi gado ne ko koya ne, to daga gare ta na koya. Sannan kuma Wayannan abubuwan na harkan taimakon mutane ko a'a koyi na tarbiyya, saboda ta manyanta haka ta tsufa, at the age of 47 ta haife ni, bata taɓa haihuwa ba sai a ƙarshe sannan ta haife ni a matsayin kyautan Allah.
Eh.
So wannan abin bai sa ta lalata min tarbiyya ba, bata yi ilimin boko ba, amma she make sure cewa tana business, tana iya kula da ni, kuma ta ga cewa tana so in yi karatun boko. Ita ta yi inspiring ɗina. Duk wanda ya san ta tun ina ƙarama za ka ga tana kai ni makarantun da ma yaran masu kuɗi suke zuwa, a matsayin ta bata da shi, tana ƙananan sana'o'i, haka take ɗauka na ta kai ni wannan makaranta. Kuma sai da ta tabbatar har bayan da na yi aure ina gidan miji takan encouraging ɗina, ta buga waya ta ji na je makaranta ko ban je ba, saboda daga samun admission ɗina na yi aure. So na yi wa'innan karatuttukan ne ina gidan miji kuma ina haihuwa lokacin. So ita take ƙara jaza mun hoɓɓasa cewa in miƙe in ci gaba da wannan karatu saboda in samu abubuwan da zai taimaka ma rayuwana kuma ya zama na ya taimaki al'umman da muke tare da su.
Eh, lokaci. Alhamdulillah. Wannan ya nuna irin muhimmancin tarbiyya, musamman iyayen mata, wajen ba wa yaransu gudunmawa wajen tabbatar cewa sun zama abin da suka zama a rayuwa.
Sosai kuwa, sosai. Sosai kuwa. Haka ta ɓangaren addini ma sai da ta tabbatar kafin mu shiga.
Alhamdulillah.
Lokacin da na gama secondary mun yi saukan Alkur'ani kuma mun shiga sanawiyya. Ɓangaren addini, ɓangaren boko duka ba ta yi wasa da shi ba, duk da cewa za ka ga mace ce. Kamar yadda Hausa sukan ce wannan ai mace in mata ba su iya tarbiyya ba. To ni kam zan ce ni am a living example saboda ita ta rayuwana gaba ɗaya a hannunta ta tarbiyyantar da ni, kuma ita na sani, ta kuma inspiring ɗina da irin hikimomi na tsofaffi da mutanen da a ƙananan shekaru za a iya ganin ina wasu abubuwa wanda yakan iya ba da mamaki saboda zama da tsofaffi da na yi sosai.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Ba kamar manya na ƙwarai kuwa. Alhamdulillah. To muna fatan Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi.
Kuma kin zama abar kin zama sillar da mutane da dama suke samun farin ciki ta sanadiyyar ki. Muna fatan Allah ya kai mata ladan aiki.
Amin ya rabbi, amin.
Alhamdulillah. To a kin ci gaba da karatu da kuma mafi yawan aikin ki da kika kafa yanzu a lokacin da kika yi aure. Wane irin gudunmawa kika samu wajen mai gidanki?
Gaskiya a duk inda zan yi magana nakan ce mijina shine ƙashin bayana, shine backbone na dukan tafiyan al'amuran da nake, saboda da bai yadda ba duk wasu ideas da nake da su na tunaninnika na taimako ko wani hoɓɓasa ba zan iya yi ba.
Kaɗai.
Saboda sai ya bani goyon baya. Shine yake bani goyon baya duk abin da ma ya zamana bayan rasuwar mahaifiyana ne wannan ƙungiya tayi ƙarfi. To in na ce kaman ba zan iya ba sai ya ce min za ki iya, ki gwada. Kuma yana bani support ta kowane ɓangare. Na gode mishi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Bana iya karɓan wani credit ba tare da na bashi ba.
Alhamdulillah. Kuma muna godiya gare shi tunda har shi ya baki dama da muka samu muka tattauna da ke a yanzu.
Sosai. Sosai.
To masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu cikin shirin Tauraruwa, inda muke tattaunawa da Hajiya Rabi Salisu Ibrahim, tauraruwar mu ta wannan makon da aka fi sani da Gatan Marayu. Ku kasance da mu bayan wannan hoton da za mu ci gaba da tattaunawa da ita. To barkanmu da dawowa. Alhamdulillah Hajiya, yaushe yanzu za mu shiga harkar ƙungiyar Arida, sunan ƙungiyar kuma kusa an kafa ta tun shekara 2012.
Haka ne.
Me ƙungiyar nan take yi kuma me kawo har aka kafa ta a wannan shekarar?
To gaskiya dai ƙungiyar Arrida Relief Foundation of Nigeria ƙungiya ce da take tallafawa, aka kafa ta domin tallafawa mata, yara da kuma gajiyayyu na daga cikin al'umman da muke tare da su ta fannoni daban-daban. Kaman bayar da ilimi kyauta, scholarship kenan, ga yaran da suke marayu ko waƴanda ba su da galihu ko ba su da ƙarfi.
Sadaka.
Sannan kuma da karantar da matan aure su ma, watan adult literacy classes, ilimin manya, watan yaƙi da jahilci wanda muke magana a kai.
Ilimin manya kenan. Jahilci ƙwarai.
Sannan kuma mukan koyar da empowerment, watan koyar da sana'o'in hannu domin dogaro ga kai. Kasancewan taɓarɓarewan tattalin arziki wanda ya zama ɓaro-ɓaro a cikin al'ummarmu musamman a arewacin ƙasar nan.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ne ya ga muka ga ya kamata mu sa shi daga cikin abubuwan da muke koyarwa. Kuma ba a wannan ɓangare na empowerment mun haɗa har da matasa. Muna koyar da mata, yara da kuma matasa, koyar da su sana'o'in hannu wanda ya haɗa da maza a cikin ayyukan da muke yi. Kusan wannan ne maza suka shigo ciki. Sannan kuma mukan yi enlightenment programs, watan wayar ma da mata kai musamman na karkara kan abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum, ko fannin lafiya, ko kuma mahimmancin ilimin 'ya mace, wanda muke shiga muke nuna musu cewa ya kamata a bar 'ya'ya mata su yi karatu, kuma karatu baya hana aure. Wa'innan abubuwan muna yin su ne haiƙan, ba ma ƙasa a gwiwa wurin shiga ƙauyaku, ko kuma in wata annoba ta ɓarke kamar na Lassa fever nan da su Ebola, mun yi ta shiga ƙauyaku da kuma birane muna gaya musu hanyoyin da za su bi domin faɗawa irin wa'innan halakan, ya su kare kansu daga wannan faɗawa irin wannan tarko na cuta idan ta faru a gari haka.
Wanda za su kare kansu.
So sannan kuma muna yin watan harkan sanitation, watan tsaftace muhalli, kamar gyaran kwalbatoci da maƙabartu, muna yayyanke ciyawa da kuma ginawa ma, mun taɓa gina wata babban maƙabarta. So wa'innan ayyukan da muke yi yana taimakon al'umma, ana farfaɗo musu da magana aikin gayya wanda tun a farko da mun san da shi, ana tallafa ma gwamnati da irin wa'innan ƙananan ayyukan gayya tun kafin ma su fara yin nasu sanitation, kowa zai killace wurin shi.
Ana yi.
Sannan akwai marriage counseling, watan daidaitawa ko sulhunta tsakanin ma'aurata, sannan da 'ya'ya da iyaye, ko da za a yi auren dole ko wani matsala, kin san zamani ya canza.
Yanzu yanzu.
To muna wannan program ɗin, watan daidaitawa da sulhuntawa. Sannan akwai advocacy, watan wayar da kan mutane a hanyoyin kafafen watsa labarai, abubuwan wayar da kai, mukan ɗan ɗauki wani abu topic ƙwaya ɗaya kamar mahimmancin dai mata ko kuma taimakon maraya.
Eh.
A nan mainly waɗanda muka fi mai da hankalinmu a kansu su ne widows, watan matan da suka rasa mazajensu, ko kuma less privilege, masu ƙaramin ƙarfi wanda suke cikin al'ummarmu.
Eh, sai na mazajen su.
Sannan uwa uba muna harkan orphanage home, muna da gidan marayu wanda muka gina shi musamman saboda marayu.
Saboda
Muna kula da abincinsu da wurin kwanciyansu da duk wasu ma'amalolinsu na yau da kullum. Abubuwanmu suna da yawa.
da yawa gaskiya.
Muna medical assistance wanda ɓangaren kiwon lafiya, mukan koyar da unguwan zoma na gargajiya, inda idan muka gama yi musu program mukan tura su asibitoci, kuma wannan asibitocin su ma tallafin da suke mana kenan, kyauta suke ɗaukan mata, ana training ɗinsu, wanda insha Allahu nan da wata 2 ko 3 za mu yaye kashi na farko wanda muka fara da su, kusan mata 30 da wani abu wanda za a yaye su.
Har da ɓangaren lafiya da kuma agaji.
So program activities ɗinmu yana da yawa, mun bambanta da sauran NGOs wanda za ki ga sun ɗauki wani abu guda ɗaya shine aikinsu.
Na da yawa. Kam sun
Kusan mu muna yin ayyuka da yawa a cikin kuma NGO guda ɗaya.
da yawa. To, duk in kika duba dukkan ayyukan nan duk suna da muhimmancin su, kuma akwai ƙalubale da dama.
Sosai.
So ya kuke yi wajen ganin cewa kun cimma abubuwan da kuka niyyata ko kuma kuka tsara ku cimma a kan kowane fannin aikin agaji ko taimako da kuka ɗauka?
Gaskiya abin da zan ce, ni dai duk inda zan yi magana nakan ce taimakon Allah ne. Saboda abubuwan da muke yi da ɗan kuɗi kaɗan, amma a idon mutane haka sai su ga kamar mun yi kuɗi, mun kashe kuɗi da yawa. To farko dai tsarkake niyya ne, in mutum ya ce zai abu don Allah kuma Allah ya sa mishi hannu a abu, zai dinga ganin nasarori waɗanda bai zata ba. So ni ina cewa wannan abun saboda nasarorin da aka samu ko kuma ƙalubalen da muke gani a ciki, ni na ɗauke su a matsayin jarabawa. Wanda duk wanda ya ce zai abu saboda Allah sai ya gani in Allah ya jarabce shi inda gaske don Allah yake yi.
Aiki.
To ni wannan jaran ci gaba da yake cikin waɗannan ayyuka da muke yi, za ki ga cewa sana'o'in da nake yi na hannu, kamar yadda a farko na ce miki ina sana'a.
Eh, kina sana'o'i na.
To waɗannan sana'o'in da nake yi, riban da ke ciki da shi ne nake amfani wurin wannan aiki, sai kuma members ɗin wannan foundation da suka zo su ma wanda suka zo fi sabilillahi volunteers sukan ba da monthly due wata-wata. Sannan akwai kuma mutane ɗaiɗaiku wanda za ki ga sukan kawo mana tallafi musamman na abinci da kayan sawa a gidan marayu. Kusan shi ne Fannin da aka fi samun taimako a kai.
Taimako.
Sai eh, muna samu wuraren jama'a, musamman abinci da sutura ana kawowa gidan marayu.
Kuma kuna samun taimakon sosai a wajen jama'a.
Sai kuma maganan asibiti, muna da asibitoci guda uku da muka yi collaborating da su. Mukan tallafa ma mutane da yawa wanda a baya ba ma iya yi saboda ba sa karɓan komi a hannunmu illa su duba mutane sai a ba mu takarda mu sai magani. Kuma sau da yawa za ki ga maganin ba wai ya cika tsada ba ne.
Alhamdulillah. To Hajiya, daga lokacin da kuka fara aikin ƙungiyar nan zuwa yanzu, waɗanne ƙalubale ko matsaloli ke fuskanta a cikin wannan aikin?
Gaskiya ƙalubalen da muka fuskanta shine na ƙarancin kuɗi da farko. Hatta kai ma ga irin ƙadarorin da mahaifiyana ta bari na gada na shiga sayar da su. Ina kula da wannan ƙungiyan saboda ba a san da ƙungiyan ba, although ba ta fara a matsayin ƙungiya ba, bayan rasuwanta ne na je in gina rijiya, in gyara maƙabarta da niyyar sadaqatu jariya zuwa gare ta, kasantuwan ta rayu ta wahala kuma ba ta ji daɗin dukiyanta ba, ta yi ta ajiye min. To bayan rasuwanta sai nake yi mata ayyukan alkhairi da kayanta. To kin ga bai fito a sunan ƙungiya ba, shi yasa ba mu fitar da abin waje mun samu tallafi ba. To da na zo kuma sai aikin ya yi mana yawa. Sai ya zamana sanda na fito ina cewa ga aiki a zo a haɗu a yi, mutane ba su yi responding da wuri ba. Suna ganin kamar wani aiki ne wanda nake yin shi tunda na ce saboda mahaifiyana nake, to aikina ni kaɗai ne.
Aikin ki ne kenan.
So irin waƴannan ayyuka da suka ga cewa yana amfanan al'umman da muke tare da su, a lokacin ne mutane suka ƙara tururuwa don zuwa bayar da nasu gudummawan aikin ƙarfi da jikinsu.
Amfanin al'umma.
Kamar empowerment da muke magana, za ki ga mun ɗauki samari musamman waƴanda da maybe suke ɗan shaye-shaye haka, aka yi rehabilitating ɗinsu, aka musu magana na counseling. Akwai waƴanda su ƙwararru ne akan wannan, mukan gayyato su su zo su musu bayanai kan illolin shan miyagun ƙwayoyi.
Eh, akan
To idan aka gama, to sai ya zamana kin ga ba su da wani aikin da za su iya yi.
za su yi ƙwarai.
To shine mukan ɗauke su wasu a kai su wurin masu walda. To kin ga a nan al'umma ta shigo ta tallafa.
Tashi sosai.
So wasu kuma su koya ma carpentry, wasu su je harkan gini, wasu su koyi a sana'a kala kala, sai wanda suka zaɓa. So wannan shine ƙalubalen da muka fara fuskanta na farko, rashin fund, watan kuɗi wanda zai tafiyar da abubuwan.
Rashin kuɗin za ku tafiyar da ayyukan nan.
Sannan kuma an ɗauko abubuwan da yawa. Amma da taimakon Allah yanzu mutane sun shigo kuma ana tallafawa. Sannan mun yi haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi. Sannan kuma gwamnati yanzu ta san da mu. Duk da dama can muna da registration, amma ba dai wani tallafi da muka fara samu da farko, sai yanzu ne a baya muka fara samun tallafi daga gwamnatin jihar Kaduna.
Tallafi daga
Saboda haka wannan shine dai zan iya kiran shi ƙalubale da muka fuskanta a baya.
Alhamdulillah. To masu kallon mu, har yanzu dai za mu sake tafiya hutun ɗan takaitaccen lokaci. In muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin tattaunawar mu da gatan marayu Hajiya Rabi Salisu Ibrahim. Ka dakace mu. To barkanmu da dawowa. Hajiya, ayyukanki ko kuma ayyukan ƙungiyar da kuke tafiyar da shi sun shafi mata, matasa da yara.
Na'am.
Ya kike ganin ƙalubalen da mata suke fuskanta? Saboda kuna shiga lunguna da saƙuna karkara, kuna haɗuwa da matan nan, kuna haɗuwa da matasan nan. Menene matsalolin da mata da matasan arewa suka fi fuskanta a yanda kuka gansu da kuma ayyukan da kuka yi da su?
Gaskiya kamar yanda nake ce miki, wannan ƙungiya ta Arrida Relief Foundation muna da cibiyoyi kusan a jihohi 19 na arewacin ƙasar nan, wanda kuma duk irin aikin da muke a nan Kaduna shine su ma suke yi a ko'ina a faɗin wannan faɗin arewacin ƙasar nan. Matsalolin da mata suka fi fuskanta, musamman matan karkara, shine maganan rashin ilimi da kuma rashin ruwa da tsaki sosai na al'amuran gwamnati wanda bai cika kaiwa gare su ba.
Gare su ba.
So da yawa za ka ga ana amfani da su, za su yi zaɓe, za su zo a sa su su jefa ƙuri'a da sauransu. Amma idan wasu gajiya suka zo, za ka ga cewa su karkara ɗan abu kaɗan za a yi musu amma za su dinga godewa. So akwai rashin kai musu abubuwan social amenities na rayuwa, kamar abubuwan more rayuwa.
Abubuwan more rayuwa.
Ko da muke maganar mortality rate, kamar yadda muke maganar medical health, in muka shiga ƙauyaku za ki ga waɗanda suke mutuwa ɗin nan a gida yayin haihuwa, za ki ga mata ne. A shi ya sa muka ce za mu ɗibo anguwan zoma daga waɗannan karkara a shigo da su birni su koyi yadda ake karɓan haihuwa na gargajiya, amma a likitance kuma a ilmance kuma da zamani, saboda gudun kamuwa da cututtuka.
A ilimance, eh, a zamanance.
Saboda mun taɓa samun wani ƙauye muka ga anguwan zoma da ta ɗauki wannan cuta ta sida, kuma daga bincikenmu sai ya nuna a wurin karɓan haihuwan wata ce wacce ta daɗe da rasuwa, ita kuma ta kamu da wannan ciwo, rashin sa hand gloves da bin matakai na ilimi game da ɗauka. To irin waɗannan abubuwan da muke yi, asali ya kamata a ce gwamnati ce take yi, amma ba komai da komai ba ne za mu ce sai dole gwamnati ta yi. Ya kamata mu ma mu taimaka ma al'ummarmu kamar yadda takwarorinmu, watan 'yan wanda muke ce musu 'yan kudancin ƙasa, suke yi, masu hannu da shuninsu suna tallafa ma al'umma. Sannan kuma mu da muke musulmai da muke nan, mu ne ya kamata wannan kishi na zuci na taimakon mutane wanda suke da rauni ya fi ƙarfi a cikin zuciyarmu. To lalle mutanen karkara suna fama da matsaloli da yawa, kuma duk talaucin da muke kira a birni, in kika shiga karkara za ki ga sun fi mu talauci. Abin da kawai muka fi su shine sun fi mu wadatan zuci. Za ki ga abu ɗan kaɗan yana iya wadatar da su su biya buƙatunsu, amma mu mun fi su yalwa, sai dai mun fi su yawan koke. Don haka matan karkara da yara ma suna samun matsaloli sosai na rayuwa. Idan mutum ya shiga zai ga cewa matsalolin da suke fuskanta abu kaɗan zai iya warware musu matsalansu, amma ba a iya zuwa wurinsu, ba a iya reaching ɗinsu da abubuwan da suke so na yau da kullum. Suna fuskantar matsaloli sosai.
To yanzu ya kike son ki ga matan Arewa su kasance, ko kuma ya kike son ki ga al'ummarmu ta kasance?
Gaskiya wannan babbar tambaya ce, saboda wannan tambayoyin ya kamata kowa ta jefa ma kanta a cikinmu, da ni da ke da sauran matan arewa wanda suke tare da mu, saboda ana ganin mu a cewa mu koma baya ne a ƙasar nan, mu ne muke da yawa, kuma shugabannin ƙasar nan kusan mafiya yawansu fiye da rabi daga wurinmu suka zo. Amma me yasa har yanzu mu ne kuma muke koma baya ta ɓangaren ilimi? Abin da yasa nake cewa muke koma baya, duk wata al'umma ko society tana ginuwa ne da mata da kuma matasa, saboda ita mace ita ce makarantar farko wanda ɗa yake zuwa kafin ya fita ya je makarantar waje. So duk inda ka tarbiyyantar da 'ya mace guda ɗaya, tamkar ka tarbiyyantar da al'umma baki ɗaya ne. Saboda haka ci bayanmu ya zama ɓaro-ɓaro ake iya gani, saboda matanmu da ake barin su suna baya. Ni ina so ne ya zamana maganan ilimin nan da ake yi ya zama akwai support da kuma wayar da kai da za a ci gaba da yi. Har yanzu ni ina gani a nawa fahimtan akwai ƙarancin matan arewa da suke fitowa su nuna bajintansu, ko da ko suna da wannan bajintan ba a taimakon su. Idan aka yi supporting ɗinsu, aka fito da su, za a gane cewa mu ma muna da haziƙai, muna kuma da gwanaye a fannoni daban-daban na rayuwa.
Sosai. Na daban-daban, ƙwarai kuwa.
Amma kasancewan babu wannan taimakon game da su manyanmu na arewa da goyon baya, shi yasa ya zamana an bar mu kusan a baya.
Eh, da goyon baya.
Amma ni ban yadda cewa mu a baya muke ba. Ina fatan cewa matan arewa mu fito a ɓangarorin da ya shafi kimiyya da fasaha, a abin da ya shafi harkar likitanci, harkar koyar da sana'o'in nan na hannu, wanda tuntuni kaman ƙasashen da muke ce ma na Yarbawa, za ki ga harkar saƙan nan ma gwamnati ta shiga, suna yin ta ana kaiwa ƙasashen waje. Mu ma muna da abubuwan bajinta wanda za mu iya yi, gwamnati ta sa mana hannu a kai, ya zamana ko da siya ne su dinga yi ana packaging ɗin shi muna fita da shi waje. Ta waɗannan hanyoyi ne za mu ga cewa bajintanmu da fasahohinmu na matan arewa ya fito fili an gani. Sannan da kuma ƙarancin harkar media da muke da shi, saboda yanzu kamar Arewa 24 kan ga kuna ƙoƙarin zaƙulowa birni da ƙauye. Kamar yanzu kun ga kun zo har jihar Kaduna da kanku tare da kuɗinku, ba wani ne ya tallafa muku ba ko gwamnati ko masu hannu da shuni, wanda su a wajajensu za ki ga ko da gidan TV private ne, masu kuɗi suna taimakon su, kuma gwamnati ma tana sa nata kaman ba jari da zai dawo ba, a'a, jarin da zai tallafa ma mutanenta. To wanda mu a nan gaskiya ba mu da wannan culture ɗin na taimakon irin waɗannan abubuwan. Don haka ina fatan cewa nan gaba Da irin taimakonku da yaɗa irin waɗannan saƙonni, matan Arewa za su zama zaƙaƙurai kuma fasahohinsu da taimakonsu da jarumtansu zai fito fili a gani.
To alhamdulillah. Tun daga lokacin da muka fara tattaunawa zuwa yanzu, muna ta jin abubuwan da kike son ki ga al'umma ta samu, abubuwan da kike ko irin taimakon da kike son jama'a sun samu, musamman waɗanda suke buƙatar taimakon nan.
Haka ne.
To Hajiya, mu ma muna son mu ɗan ji me kike so kuma me ba kya so a rayuwa akan kanki.
Gaskiya ni abin da na fi so a rayuwa, na fi son mahaifiyana. Kuma abin da ba na so a rayuwana shine ba na so in ga ana zaluntar yaro ƙarami. Yaro ƙarami musamman maraya, ba na so in ga ana zaluntar shi, yana ɗaga min hankali, yakan sa min damuwa. Saboda haka ne ma da ya sa muka je Maiduguri, kasantuwan wannan bala'i da ya faru, mun je mu ɗan kai musu kayan gudunmawa, sai da na dawo da kusan yara 66 wayanda 'yan ƙananan yara ne na sa su daga can Maiduguri, wanda ba su samu ma albarkacin shiga cikin sansanin 'yan gudun hijira ba, kuma wasunsu ba uwa ba uba, wasunsu akwai iyaye mata an bar yara kusan 9 ko 10.
Daga can
Kin san so da yawa in aka bar yara, in ba miji ya bar wani abun hannu ba, dangi ba su cika kula da yara.
ana eh.
To nakan ɗibo 'yan ƙananan yara nake tare da su a gidan da nake, kuma bana so in ga an zalunci yaro.
Alhamdulillah. To Hajiya, wace ce tauraruwarki? Ke ce tauraruwar mu ta wannan makon, kuma na san da dama ana kallon ki, muna son mu san wace ce tauraruwar da take burge ki ko kuma wace ce tauraruwar da kike koyi da ita a rayuwa.
Tauraruwar da take burge ni kuma nake koyi da ita, ita ce Hajiya Inno Isa, Hajiya Fatima kenan, mahaifiyata. Ni da ita nake koyi. Duk wani abin alkhairi da na yi, nakan koma baya in ga kaman yadda ta yi, haka nake koyi da ita.
Alhamdulillah. Muna fatan waɗanda suka kalli shirin nan su ma za su yi koyi da ke, kuma musamman iyaye mata su ma za su gina wani abu, su yi wani abun da yaransu za su yi alfahari da su, su ma su gina akan abun da suka yi har su ci gaba da samun gajiyar haka kuma moriyar haka ko da bayan ba su nan ne. Sai daga ƙarshe, kasance muna watan Ramadan, kuma lokaci ne da ake yawan kira ga mutane akan muhimmancin kyautatawa da kuma ƙara ayyukan ibadu don samun kusanci ga Allah. Me za ki ce game da muhimmancin taimako, musamman yara da marayu, kusan ɓangaren da kuka fi ƙarfi kenan wajen ba da gudunmawa da agaji, musamman samun falalar a wannan watan na Ramadan?
Gaskiya kaman yanda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, ana ninninka ayyukan alkhairi a wannan wata na Ramadana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna kira ga mutane da musamman kuma masu zuciya. So da yawa muka ce masu hannu da shuni, wani baya da shi amma dai yana da zuciya, ko da ɗan kaɗan ne zai iya bayarwa. Muna kira gare su da su yawaita ciyarwa, su ninninka, su kuma kula da haƙƙin maraya. Sannan kuma matayen da suke cikin wahala saboda taɓarɓarewar tattalin arziki, wasu mazajen sukan gudu da niyyan zuwa neman kuɗi ba su dawo ba. A bincika ko da a unguwa ne a ga irin waɗannan, a ciyar da su bayan sun yi azumi, saboda akwai lada idan ka ba mutum abu sanda yake da tsananin buƙata a gare shi. Sannan kuma mu yawaita ibadu, mu yi ma ƙasanmu addu'a na alkhairi, mu yi ma 'ya'yanmu fatan alkhairi. Duk inda suke Allah ya shirya mana da su, saboda su zama su ne ƙashin bayan ci gaban Najeriya da ma arewacin ƙasar nan da Najeriya baki ɗaya. Allah kuma ya kawo mana haɗin kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya cire mana rarraban kai a tsakaninmu, kuma sannan malamai ma su ci gaba da jin tsoron Allah, suna wa'azuzzuka waɗanda zai dinga kawo haɗin kai da soyayyan juna, saboda duk sanda aka samu farraƙa a tsakanin al'umma, to wannan al'umman ba ta zama dunƙulalliya, sannan babu wani ci gaba da yake zo mata. Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin wannan wata na Ramadana, kuma ya sa mu gama shi lafiya, ya kuma yafe mana kurakuranmu da zunuban da muka aikata na baya, ya sa za mu shiga sabuwar shekara lafiya.
Amin. To alhamdulillah, sai dai kafin mu kammala cikin shirin, kamfanin Cadbury masu yin Bournvita sun ba da gida, sun ce taurarinmu ko kuma tauraruwar mu ta sha ruwa da shi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Muna fata a sha ruwa lafiya. Alhamdulillah, mun gode.
Allah ya ɗaukaci wannan kamfani, mun gode.
Amin ya rabbi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ƙara ƙwarin gwiwa.
To na gode sosai, bisalam.
Amin. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. A nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da tauraruwar mu ta wannan makon, Hajiya Rabi Salisu Ibrahim, da fatan za ku kasance da mu mako mai zuwa nan Allah sake sada mu da ku, kuma ƙalubale gare mu mata, da fatan za mu tsaya mu ba yaran mu tarbiyya, mu kuma mu san me muka bar musu, musamman ta fannin ilimi da za su iya tunawa da mu kuma za su gina a kai nan gaba, inda ko ba ma nan za su mana addu'a, kuma ayyukan alherin da za su ci gaba da yi za su ci gaba da kawowa gare mu. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, ni Nafisa Abdulkarim ke ci a huta lafiya.